Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 25, 31 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Aisha Aliyu Jafar ke fatan kun sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 a agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan a agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa sabon jagoran addinin Iran Mujtaba Khamenei ya sha alwashin ƙasarsa za ta ci gaba da rufe mashigar Hormuz. Shugaba Trump ya ce hana Iran mallakar makaman nukiliya ya fi mahimmanci akan daidaita farashin man fetur. A Najeriya, shugaban ƙasar Bola Tinubu ya gana da manyan hafsoshin sojin ƙasar kan hare-haren da 'yan bindiga ke kaiwa a baya-bayan nan.
Yau mun zo magana da shi shugaban ƙasa, mun zo mu yi mishi bayani akan abubuwan da ke faruwa. Mun san mutane na jin a ana nuna musu cewa kamar muna shan kashi, amma muna son mu tabbatar musu cewa muna aiki tare. Mun san cewa an kashe mana sojojinmu, amma mun fi kashe nasu.
Har ila yau a Najeriya, gwamnatin jihar Ondo da ke kudu maso yammacin ƙasar ta haramta amfani da babura cikin dare domin daƙile ayyukan masu garkuwa da mutane. To kuma masu sana'ar tukin babur ɗin ke cewa kan matakin?
Ondo ɗin nan, Akure, Ondo gaba ɗaya, hana okadan nan da aka yi ban ji daɗi ba saboda Allah. Saboda yanayin za ku diba jama'a, yanayin garin ne da yanayin ba aiki. Idan ka ɗan bubbuga baka samu ba, kana iya ɗan kai wani ɗan lokaci kana ɗan yi saboda yanayin.
To akwai kuma wasu rahotanni a cikin shirin, amma zan fara da karanto labaran duniya. Kafar talabijin ta Iran ta wallafa wani saƙo a madadin sabon jagoran addinin Iran Mujtaba Khamenei, inda ya sha alwashin cewa ƙasarsa za ta ci gaba da rufe mashigar Hormuz, wadda ke da matuƙar mahimmanci a hada-hadar man fetur a duniya. Sanarwar, wadda mai gabatarwa ya karanta, ita ce ta farko da ya fitar a matsayinsa na jagoran addinin Iran bayan da ya gaji mahaifinsa da aka kashe a ranar farko da Amurka da Isra'ila suka soma kaiwa ƙasar Iran hari. A cikin sanarwar ya buƙaci ƙasashen yankin Gulf su rufe sansanonin Amurka da ke ƙasashen su, kuma ya sha alwashin ɗaukar fansar Iraniya wanda aka kashe.
He said it's not just vengeance for the death of his father, it's also
Wakilar BBC ta ce ya ce ɗaukar fansar ba wai kawai kan kisan mahaifinsa ba ne, har ma da fararen hula da aka kashe, inda ya ambato 'yan mata 'yan makaranta akalla 100 da aka kashe. Shugaba Trump ya ce hana Iran mallakar makaman nukiliya ya fi mahimmanci akan saita farashin man fetur. Ya ce a matsayin Amurka na ƙasar da ta samar da man fetur a duniya, tana samun riba sosai idan farashi ya tashi. Tun bayan da yaƙin ya barke, farashin gangar ɗanyen mai ya tashi daga dala 73 zuwa kusan dala 100. A farkon wannan makon ma'aikatar tsaron Amurka ta bayyana majalisar ƙasar cewa kwana 6 na farkon yaƙin Iran ya laƙume wa ma'aikatar sama da dala biliyan 11. Isra'ila ta umarci al'ummar wani yanki na kudancin Lebanon da su gaggauta ficewa a yayin da take ci gaba da yaƙi da ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran. Ministan tsaron ƙasar ya umarci sojoji da su shirin faɗaɗa ayyukansu a cikin Lebanon.
In Beirut, in the south of Beirut, in the suburbs there, people being told to
Wakilin BBC ya ce a kudancin Beirut can ma ana baiwa al'ummar yankin umarnin ficewa. Isra'ila ta yi ta kai hare-hare masu muni ta sama a kudancin Beirut da wasu yankuna cikin dare bayan da ƙungiyar Hezbollah ta harba makamin roka a kan iyakar ƙasar. Hukumomin Lebanon sun ce Isra'ila ta kashe fiye da mutum 600 tare da raba 800,000 da mahallansu tun bayan fara yaƙin. To labaran duniyar na zuwa muku ne sashen Hausa na BBC. Aƙalla mutum 40 ne aka kashe a lokacin da wani jirgi mara matuki ya kai hari kan wata babbar motar ɗaukar masu makoki da ke hanyar zuwa wata jana'iza a jihar West Kordofan da ke Sudan. Majiyoyin lafiya sun ce akasarin waɗanda abin ya shafa mata ne da ƙananan yara. Ba a dai san ko su waye suka kai harin ba, wanda aka kai a yankin Alrawaga. A baya-bayan nan dai an yi tagwabza ƙazamin fada a yankin Kordofan tsakanin sojojin ƙasar da 'yan tawayen RSF, inda ake samun hare-haren jirage mara matuƙa kusan kullum wanda ke kashe gwamman mutane. Jami'ai a kudancin Habasha sun ce adadin waɗanda suka mutu sakamakon mummunar ambaliyar ruwa a yankin Gamo ya haura 102.
An gano wasu ƙarin gawarwakin cikin taɓo da ɓaraguzai bayan da aka shafe kwanaki ana ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ya haddasa zaftarewar ƙasa a yankuna uku. An buƙaci mazauna yankin da su tashi daga inda suke zuwa tudu yayin da ake ci gaba da samun ruwan saman. An samu mamakon ruwan sama a wasu sassa na gabashin Afirka a cikin 'yan kwanakin nan, inda aka kuma bayar da rahoton mutuwar mutane da dama a makwabciyar ƙasar Kenya. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda kuka ji a cikin labarai, gidan talabijin mallakar gwamnatin Iran ya gabatar da wani sako a madadin sabon jagoran addini Mujtaba Khamenei. Wani mai gabatar da shiri ne ya karanta saƙon kuma bai bayar da wata alama ba dangane da yanayin lafiyar shugaban. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Ana dai ta nuna shakku kan ƙoshin lafiyar sabon jagoran bayan da wasu rahotanni ke cewa ya ji rauni a harin da ya kashe mahaifinsa a ranar farko na har-haren Amurka da Isra'ila. A cikin saƙon da ya ce Iran za ta ɗauki fansar jinin shahidanta kuma za ta ci gaba da rufe mashigar Hormuz, inda kashi 1 cikin 5 na man fetur na duniya ke ratsawa. Ya kuma yi kira ga ƙasashen yankin Gulf da su rufe sansanonin Amurka da ke yankunan ƙasashen su.
Dear brothers of the armed forces, the demand of the people.
Mai gabatar da labarai kenan ke karanta saƙon jagoran addinin, inda yake cewa ya ku yan uwa dakarunmu, buƙatar jama'a ita ce a ci gaba da wannan ingantaccen tsaro da ke sanya makiyanmu na nadamar ayyukansu. Dole ne a ci gaba da amfani da mataki na toshe mashigar Hormuz. Dangane da buɗe sabbin fagen daga kuma waɗanda makiyanmu ba su da ƙwarewa a kansu, mun yi nazari kuma za mu aiwatar da duk abubuwan da muka tantance, kuma za a aiwatar da su tare da la'akari da muradunmu.
Taking into account our interests.
To a da ake ciki kuma, farashin man fetur ya ci gaba da tashi a kasuwannin yankin Asiya duk da cewa manyan ƙasashen duniya sun amince da fitar da wani adadi mai yawa na man fetur daga rumbunan ajiyarsu na gaggawa yayin da suke ƙoƙarin daƙile tasirin yaƙin na Iran. Wannan yunkuri na hukumar makamashi na duniya wato IEA yana da matuƙar muhimmanci, amma ba mataki ba ne da za a iya ɗauka akai-akai ba. Kuma a ɓangaren 'yan kasuwa bai amsa tambaya mai muhimmanci na tsawon lokacin da mashigar Hormuz za ta ci gaba da kasancewa yanki mai haɗari ga tankunan mai ba. Shugaba Trump, wanda kalamansa suka kwantar da hankalin 'yan kasuwa a baya, yanzu yana fuskantar matsin lamba fiye da kowane lokaci don bayyana wa Amurkawa yadda wannan rikici ba zai tasiri kan tsadar rayuwa a ƙasar su ba.
So a gaishe da Ibrahim Yusuf Muhammad da wannan rahoto. Idan muka je Najeriya, a yau ne shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi wata ganawa da ministan tsaron Najeriya da sauran manyan hasoshin tsaron ƙasar kan hare-haren da 'yan bindiga suka kai kan wasu sansanonin sojojin ƙasar a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Wannan na zuwa ne kwanaki bayan da mayaƙan ISWAP suka halaka wasu daga cikin sojojin Najeriya a jihar Borno, wanda ya haifar da garkuwa da wasu daga cikin mutane, yayin da kuma suka kai wasu hare-haren a Konduga da Marte da Jakana da Mainok, duk dai a jihar ta Borno. Ga rahoton Zubairu Ahmad da ƙarin wasu bayanan.
Rundunar ta Operation Haɗin Kai ta ce bayan samun bayanan sirri game da maɓoyar 'yan ta'addan na ISWAP da Boko Haram a ƙauyukan Goniri da mahaɗar Gamdu, dakarunsu tare da haɗin gwiwa da 'yan sa-kai sun fatattake su. Bayanin na kumshe a cikin wata sanarwa da jami'in watsa labarai na rundunar Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanar Sani Uba, ya fitar, inda ya ƙara da cewa rundunar sojin ta yi amfani da jiragen saman yaƙi wajen jefa masa bama-bamai tare da tarwatsa su, abin da ya sanadiyar hallakar mayaƙan 20 cikinsu har da wani kwamandan su mai suna Abu Yusufu. Harin ya kuma jikkata gwammai. Kazalika, dakarun rundunar ta Operation Haɗin Kai sun kwato bindigogi ƙirar AK-47 da bindiga samfurin mashinga da kuma tarin abubuwan fashewa ƙirar gida da harsasan bindigar dama. Wannan nasarar na zuwa ne daidai lokacin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shafe sa'o'i kusan 2 a yau yana ganawa da manyan hafsoshin tsaron ƙasar da mai ba shugaban ƙasar shawara akan lamuran tsaro da ministan tsaron ƙasar, inda suka tattauna akan sabbin dabarun da za su yi amfani da su wajen daƙile barazanar tsaron da ke ci gaba da kunnuka a yankin arewa maso gabashin Najeriya da ma arewa maso yamma. Ga ƙarin bayanin da ministan tsaron Najeriya Manjo Janar Christopher Musa ya yi wa manema labarai.
Yau mun zo magana da shi shugaban ƙasa, mun zo mu yi mishi bayani akan abubuwan da ke faruwa. Mun san mutane na jin a jaridu, suna kallo a talabijin, ana nuna musu cewa kamar muna shan kashi. Amma muna son mu tabbatar musu cewa muna aiki tare. Mun yi mishi bayani cewa ba haka bane. A yawancin abubuwan da ake sa tsofaffin labarai ne da aka nuna a nuna kamar yanzu, kuma duk mun tabbatar waɗannan waɗanda ba su son ƙasa ne suke wannan. Amma muna son jama'a su gane cewa muna buƙatar taimakon su, su taimaka mana in sun ga abin da ke faruwa inda bai kamata ba su gaya mu, za mu ɗauki mataki. Mun san cewa an kashe mana sojojinmu, amma mun fi kashe nasu.
Abin da muke ciki yanzu, mun zauna mun yi bayani kuma mun gyara aikin da muke yi. Muna son jama'a kada su gaji, su ci gaba taimakon mu, za mu samu lafiya.
Haka kuma bayanin rundunar sojin Najeriya ta Operation Haɗin Kai ya kuma ce dakarunsu a yankin Gwaigoma sun gano ƙarin gawarwakin wasu 'yan bindigar ajiya da sanyin safiya bayan wani samame da suka kai. Inda rundunar ta ce a yanzu gabaɗayan yankin ya koma ƙarƙashin ikon sojojin Operation Haɗin Kai, kuma sojin sama da na ƙasa na ci gaba da sintiri domin kakkaɓe gyauran mayaƙan na ISWAP. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Ondo ta haramta aiki da okada, wato babur, daga ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safe saboda kasara ayyukan masu garkuwa da mutane. Gwamnatin ta ce ta gano akwai wasu miyagun da ke amfani da babura da dare suna sace mutane tare da yin garkuwa da su a sassa daban-daban na jihar. Matsalar tsaro dai ya yi katutu a jihar Ondo da wasu jihohin kudu maso yammacin Najeriya, inda rahotanni ke cewa mutane sama da 150 aka kashe ko aka sace a shiyar cikin watanni 6.